إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda kuke gani a rubuce, insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari a cikin gajeren lokaci mu yi cikakken jawabi insha Allahu ta'ala mai gamsarwa akan abin da muke magana a kai, wato abincin Kirsimeti, abincin Kirsimeti kamar yadda muka rubuta. To insha Allah ta'ala za mu yi jawabi domin mu gano wace fatawa ce daidai. Abincin da aka yanka domin bikin Kirsimeti haramun ne ko kuma halal ne? Haramun ne ko kuma halal ne? Ina ba da muna fahimta. Haramun ne ko halal ne? To, duk abin da yake da alaƙa da haramun da halal, wannan babi na maganar cewa me Allah ya halatta, me Allah ya haramta, abu ne mai haɗarin gaske. Ba a shigar da son zuciya, ba a shigar da ra'ayi, maganar Allah kaɗai ake kawowa sai ta manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta muna fahimta. Allah ta'ala ya ce, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah ta'ala ya ja kunne, Allah ta'ala ya yi gargaɗi a ce abu kaza haramun ne ko a ce abu kaza halal ne ba tare da an dogara da maganar Allah ko an dogara da maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A sa son zuciya ko abu fatawar wasu malamai ko wata mazhaba, ana halattawa ana haramtawa ba tare da komawa zuwa ga Allah da manzansa ba, wannan laifi ne babba. Allah ya ce, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib, ku daina abin da kuke faɗa na ƙarya, ku daina faɗa ƙarya, kuna cewa hadha halalun wa kuna cewa hadha haramun wa hadha halalun, kuna cewa wannan halal ne wannan haram ne, litaftaru ala Allahi alkadhib, kuna ƙirƙirar ƙarya kuna jingina wa Allah. Allah ya ce, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, masu ƙirƙirar ƙarya su jingina wa Allah, waɗannan ba za su taɓa rabauta ba. Haka Allah ta'ala ya sake jan kunne a wani wurin. Allah ta'ala yake cewa, qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala qul Allahu adhina lakum am 'ala Allahi taftarun wama dhannu alladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah. Allah ta'ala ya ce, qul ara'aytum, kace musu ku bani labari, ma anzalallahu lakum min rizqin, abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar muku na nau'ukan kayan abinci da arziki daban-daban, faj'altum minhu haraman wa halala, kuka zo kuna kasawa da kanku, wannan in kun ga dama ku ce halal ne, wannan in kun ga dama ku ce haramun ne. Qul Allahu azina lakum am ala Allahi taftarun. Ka tambaye su, ka ce musu, Allahu azina lakum, Allah ne ya kasa muku, Allah ne ya ce muku wannan haramun ne wannan halal ne, am ala Allahi taftarun, ko kuma ku ne da kanku kuke ƙirƙirar ƙarya kuna jingina wa Allah.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa malakum alla ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilai. Allah ta'ala ya ce me yasa ba kwa cin abin da aka yanka aka ambaci sunan Allah akai? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, bayan kuma Allah subhanahu wataala ya yi muku bayani filla filla kan abubuwan da ya haramta muku. Ina ba da muna fahimta. To da haka muna magana ne yanzu a babi na menene halal, menene haram. Dole sai ka nutsu, sai ka tsaya ka ji me Allah ya ce, me manzansa ya ce. Galibi mutanen da suke magana akan wannan topic na cewa abincin Kirsimeti, abincin Kirsimeti, galibi hankalinsu yana tafiya zuwa ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Ma'ida, al-yawma uhilla lakumut tayyibati, al-yawma uhilla lakumut tayyibatu wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Galibi waɗanda suke magana kan abincin Kirsimeti zaka ga hankalinsu ya tafi kan wannan ayar. Allah ya ce al-yawma, a yau ɗinnan, a yau ɗinnan, uhilla lakumut tayyibatu, duk wani abu mai daɗi, duk wani abu mai tsarki an halatta muku shi. Al-yawma uhilla lakumut tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitab. Hakanan dukkanin dabbar da Kiristoci ko Yahudawa suka yanka, ita ma Allah ya halatta muku ita. Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum. Abincinsu, Ibn Abbas ya ce ai zabihatuhum, dabbar da suka yanka, dabbar da Kirista ya yanka, dabbar da Bayahude ya yanka, hillul lakum, Allah ya ce halal ne, na halatta muku. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba illa wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba idza ataytumuhunna ujurahunna, har zuwa ƙarshen aya. To galibi masu maganar cewa abincin Kirsimeti ya halatta, ya halatta a ci abincin Kirsimeti, ya halatta a ci yankan Kirista, hankalinsu yana tafiya kan wannan aya. To gaskiya ne abinda ayar ta nuna, babu shakka ayar ta nuna cewa yankan Kirista halal ne. Abinda Kirista ya ɗauki wuƙa ya yanka na waɗannan dabbobi, rago, tinkiya, akuya, saniya, sa, raƙumi, raƙuma, wannan samaniyatu azwaj ɗin, duk abin da Kirista ya ɗau wuƙa ya yanka, wannan ayar ta nuna ya halatta. To amma inda tambayar take shine, shi yankan Kirista ɗin ba shi da wasu sharuɗa waɗanda in aka rasa waɗannan sharuɗa, maimakon yankansa ya zama halal, yankansa zai iya zama haramun, kama yanda yankan musulmi, shi kansa musulmi karan kansa, wanda yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallama, shi ma fa yankan musulmi fa yana da sharuɗa. Musulmi fa ba Kirista ba, da musulmi zai kama rago a juya shi gabas, ya sa wuƙa ya yanka ba tare da ya ce bismillah, ba tare da ya ambaci sunan Allah ba, me hukuncin wannan yankan na musulmi? Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai wa innahu lafisq. Ko musulmi ne yayi yanka in bai ambaci sunan Allah ba, wannan dabba mushe ne, wannan dabba mushe ne. To in har yankan musulmi yana da sharuɗa, to ina ga yankan Kirista? Idan musulmi, ai ba wani saɓani ko yankan musulmi halal ne ko ba halal bane, duk duniya za a ce maka yankan musulmi halal ne, wa zai saɓani? Amma da musulmi zai yi yanka bai ambaci sunan Allah ba, Me hukuncin wannan dabbar da musulmi ya yanka bai ambaci sunan Allah ba amdan? Na ce amdan ne saboda wujudil khilafi fi nisyani. Ukhtulifa idza dhabaha al-muslimu adh-dhabihata wa taraka al-basmalata nasiyan. To shi yasa nake cewa amdan. Idan musulmi ya ɗau wuƙa ya sa dabba gabas ya yanka ta ba tare da ya ce bismillahi ba, me hukuncin wannan yankan na musulmi? Me hukuncin wannan yankan na musulmi? Na san jama'a duk za ku ce haramun ne, ko ba haka ba ne? Ku yi magana, ko ba haka ba ne? Haramun ne ko? Haramun ne. Ba musulmi ba, ko limamin garinku ne gaba ɗaya, ko limamin garinku ne gaba ɗaya aka bashi dabba sai ya yanka ba bismillah, ta halatta ko ta haramta? Haramun ne, haramun ne. Ko limamin garinku ne idan ya yanka dabba babu basmala, haramun ne. To haka shi ma Kirista, waccan ayar al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, eh, wannan ayar ta halatta yankan Kirista, amma ayar bata ce wai yankan Kirista ba shi da sharuɗa ba. Yankan Kirista halal ne bisa ga sharuɗa, kama yanda yankan musulmi shi ma halal ne bisa ga sharuɗa. Kun gane jama'a? Kun gane jama'a? Shikenan fa, shikenan iya karatun. Eh, yankan Kirista halal ne, yankan Kirista halal ne, amma yankan Kirista, halaccin yankan Kirista yana da sharuɗa, kama yanda yankan musulmi, halaccin yankan musulmi yake da sharuɗa. Ina fata muna fahimta. To jama'a, za mu ji cewa daga cikin sharuɗa na yankan musulmi, a'a, daga cikin sharuɗa na yankan Kirista shine kada yankan ya kasance ma uhilla li ghairillahi bih, wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a wurare daban-daban. Cikin Suratul Baqara Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sai Allah ya ce: inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri. Allah ya ce me? Wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah faman ittara ghaira bagin wala adin fala isma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Kaga wuri na farko kenan. Wuri na biyu cikin Suratul Ma'ida, Allah ta'ala ya ce: hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma zakkaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq, har zuwa ƙarshe. Wuri na uku shine Suratul An'am: qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih. Kaga wuri na uku. Tafi wuri na huɗu, Suratu An-Nahl. Allah ta'ala ya ce: fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sai Allah ta'ala ya ce: inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih faman ittara ghayra bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. To waɗannan wurare guda huɗu da Allah yake maganar cewa ma uhilla li ghairi llahi bih aw ma uhilla bihi li ghairi llah, menene fassarar ma uhilla li ghairi llahi bih? Menene fassarar ma uhilla bihi li ghairi llah? Ga Qurtubi, ga Imamul Qurtubi, bari mu fassara, bari mu ji fassarar ma uhilla li ghairi llahi bih aw ma uhilla bihi li ghairi llah.
Imam al-Qurtubi ya ce, wannan cikin Suratul Baqara kenan, ya ce qauluhu ta'ala, ya ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma uhilla bihi li ghairillah. Yace fassarar faɗin Allah ta'ala wa ma uhilla bihi li ghairillah, inji Imam al-Qurtubi, sai ya ce ai zukira alaihi ghairu ismillahi ta'ala, diyankan da aka ambaci sunan wani ba Allah ba, diyankan da aka zo yi sai aka ambaci sunan wani ba sunan Allah ba, to wannan shine Allah ya ce haramun ne wannan yankan. Wannan yankan haramun ne. Ba iya yanka ba, ƙarƙashin wa ma uhilla bihi li ghairillah, ko ƙosai ne, ko ƙosai aka soya, ko waina, na'am, ko gurasa ce da ƙuli-ƙuli, in dai an tanade ta saboda wani biki na wani addini ba addinin Allah ba, to wannan gurasa da ƙuli-ƙuli ta zama haramun, wannan ƙosai ya zama haramun, wannan abin nan menene, dambu ya zama haramun, ko menene, ba ma iya yanka ba. Duk wani abinci da aka tanada saboda wani biki, bikin da na addini ne, addinin da ba na Allah ba, ba addinin Musulunci ba, duk abincin da aka tanada saboda bikin addinin Yahudanci ko bikin addinin Kiristanci ko bikin addinin Maguzanci ko bikin addinin Majusanci ko bikin addinin, duk addinin da ka sani a duniya, duk wani addini in dai suna da biki, kuma wannan biki na addininsu ne, suka tanadi abinci ko ƙosai ne, haramun ne. Saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma uhilla bihi li ghairillah. Kun gane jama'a? Za ku ji ƙarin bayani. Imamul Qurtubi ya ce wa hiya dhabihatul majusi wal wasani wal mu'attil. Wannan aya tana magana game da yankan majusawa da yankan masu bautar gumaka da yankan pagan, waɗanda suke cewa ba Allah gaba ɗaya. Imamul Qurtubi da yayi gaba sai ya kawo asar ɗin Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa wata mata ta zo ta tambayi Aisha radiyallahu anha, ta ce inna lana azaran min al'ajam. Wata mata ta zo wajen Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, sai ta ce mata muna da wasu makota, akwai wata unguwa makociyarmu, wannan unguwa unguwa ce ta maguzawa, maguzawa ke zaune a wannan unguwa. Sai ta ce mata azaran min al'ajam, wasu maguzawa ne, la yazalu yakunu lahum idun fayahduna lana minhu. Idan suna biki na addininsu na maguzanci, to sukan aiko mana da abinci, sukan ba mu kyautar abinci na wannan biki nasu. Ta ce afa na akulu minhu, ake tambayar Aisha radiyallahu anha, za mu iya cin wannan abinci? Qalat, sai Aisha ta ce amma ma zubiha lidhalika al-yawmi fala ta'kulu. Aisha ta ce duk abin da suka yanka saboda wannan rana ta wannan idi nasu, fala ta'kulu, kada ku ci. Duk yankan da Kiristoci suka yi saboda Kirsimeti haramun ne. Kai, ba iya yanka ba, ko ƙosai suka soya, ko ƙosai aka soya saboda bikin Kirsimeti haramun ne, saboda idun min a'yadil kuffar. Duk abincin da aka tanada saboda idi, bikin addini na wani addinin da ba Musulunci ba, haramun ne. Ina ba da muna fahimta yan musulmi, haramun ne, haramun ne, haramun ne. In ji wa? In ji Allah. Saboda a magana ta haramun ba a ginawa akan son zuciya, ba a ginawa akan ra'ayin malaminmu, ba a cewa mu fatawar da muke bi kenan. A ba ruwanka da fatawar wani. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Ku daina kirkirar ƙarya kuna jingina wa Allah.
In dai ana maganar haramun da halalun da haramun, wannan halal ne, wannan haramun ne, to maganar Allah kaɗai ita ce abin dogaro, maganar manzan Allah kaɗai ita ce abin dogaro. Allah kuma ya ce wa ma uhilla bihi li ghairillah. Ma'anar wa ma uhilla bihi li ghairillah, duk yankan da aka yi saboda wani addini ba addinin musulunci ba, bikin wani addini ba musulunci ba. Amma waɗanda hankalinsu yake tafiya kan waccan ayar, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum, waɗanda hankalinsu yake tafiya kan wannan ayar cewa wai ayar ta nuna cewa yankan Kirista da na Kirsimeti da wanda ba na Kirsimeti ba duka halal ne, kamar yadda na ji wani malami yana faɗa, ai ayar ta ce yankan Kirista gaba ɗaya halal ne, don haka da na Kirsimeti da wanda ba na Kirsimeti ba ya shiga. A'a, ba haka ba ne, akramakallahu, ba haka ba ne. Ita waccan aya cikin Suratul Ma'ida da ta ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum, ayar tana magana kan wato aslu hilli ta'amihim, ba ta magana game da wato abin da aka halatta ɗin nan na yankan Kirista yana da sharuɗa ko ba shi da sharuɗa, ba wannan take magana ba. Ita wannan aya tana magana cewa yankan Kirista halal ne. To sai mu tafi kuma mu ji menene sharuɗan halaccin. Eh, mun samo halaccin a wannan ayar, yankan Kiristoci halal ne. To shikenan, sai mu tafi kuma mu nemo meye sharuɗa. Kama yanda yankan musulmi halal ne, amma da musulmi zai yanka bai ce bismillahi ba, halal ne ko haram ne? Nemo wanda ya fi kowa musulunci, shine limamin garinku ko? A garinku wa ya fi kowa musulunci? Ba liman ba? To kira liman ka ba shi wuƙa yanka maka rago ba tare da ya ce bismillahi ba, wannan rago naka mushe ne. Duk musuluncin liman, duk musuluncin liman, in ya yanka maka rago ba tare da basmala ba, wannan rago ya zama haramun. Haka ne? To in dai yankan musulmi yana da sharuɗa, halaccin yankan musulmi an gina shi akan sharuɗa, to ina ga halaccin yankan Kirista? Shi ma halaccin cin yankan Kirista shi ma da sharuɗansa. Daga ciki, kada yankan ya zama yanka ne da aka yi shi saboda wani biki na addinin Kiristanci ko biki na addinin Yahudanci ko biki na addinin Majusanci ko kowanne irin biki na addini, addinin da ba na musulunci ba. Jama'a, Allah ya sa mun fahimta. To wannan shine abin da ake magana, babu daɗi babu ragi. Eh, ayan nan al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum ta nuna yankan Kirista halal ne. To amma yana da sharuɗa, kama yanda yankan musulmi ma yana da sharuɗa. Idan Kirista yayi yanka bai faɗi sunan Allah ba, Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai wa innahu lafisq. Idan Kirista yayi yanka ya ce Jesus, ko ya ce da sunan uwa da sunan uba da sunan ɗa yayyanka, fala wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai, kaga min babi aula. Dabbar da aka yanka ba ambaci sunan Allah ba haramun ne, ina ga dabbar da aka yanka tare da ambatan sunan wani Allah, kama ambatan Masihu Isa Ibnu Maryam, wato Jesus, ko ambatan wani Allah, shehu ko wane ne, ko malam wane ko shehu wane. Ina ba da muna fahimta. To duk wannan sharuɗa ne da yankan musulmi da yankan Kirista duka ba a ci sai sun cika waɗannan sharuɗa. Da yankan musulmi da yankan Kirista duka ba a ci sai sun cika sharuɗa. Yankan musulmi yana da sharuɗa, yankan Kirista yana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan halaccin yankan Kirista, kada ya zama yana da alaƙa da wani biki na addininsa na Kiristanci. Idan yayi yankan saboda Kirsimeti, haramun ne. Ina ba da muna fahimta, yan uwa musulmi. To da haka wannan shine a taƙaice, kamar yadda muka ji Imam Al-Qurtubi ya faɗa, ya kawo wannan asar na wato Ibn Abbas, haka nan Ibn Kathir, shi ma Imam Ibn Kathir Ibnu Kasir shi ma da ya zo, ga abin da shi ma Ibnu Kasir yake cewa. Shi ma Ibnu Kasir da ya zo sai yake cewa wa kadhalika harrama alaihim ma uhilla bihi li ghairillah. Sai ce haka nan Allah subhanahu wataala ya haramta wa mutane duk abin da aka ambaci sunan wani Allah wajen yanka shi. Sai ce wa huwa ma zubiha ala ghairi ismi, shine duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, min al ansabi wal andadi wal azlami. Duk abin da aka ambata na sunan gumaka ko sunan wasu ɗagutai da ake bauta ko suna na tsafi ko sunan aljanu, duk abin da aka ambaci sunan wani Allah aka yanka to haramun ne. Sai ya gaba sai ya ce wa auradal Qurtubi an Aisha radiyallahu anha, sai ya ce Imam al-Qurtubi ya kawo, shine abin da muka karanta yanzu. Ya ce Imam al-Qurtubi ya kawo an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, annahu su'il, an tambayi Aisha radiyallahu anha amma yadhbahuhu al-ajamu li a'yadihim. An tambaye ta an ce mata yaya abin da wato maguzawa suke yankawa na addinin su ko bikin addinin su na maguzanci. Faqala, sai ta ce ma zubiha lidhalika al-yawmi fala ta'kulu minhu. Duk abin da suka yanka saboda wannan rana na idi na addinin su, fala ta'kulu minhu, kada ku ci. Wa kulu min ashjarihim, amma za ku iya cin abubuwan da ba yanka ba ne. To kaga wannan abin da Ibnu Kasir ya faɗa, sai ya sake koma wajen Imam al-Qurtubi sai ya nakalto ita waccan magana. Da haka a taƙaice ba fa wata magana ce mai tsawo ba, ba kuma wata magana ce mai rikitarwa ba. Ma uhilla li ghairi llahi bih, ma uhilla li ghairi llahi bih shine duk abin da aka yanka ko abincin da aka tanada saboda wani idi wanda ba na addinin musulunci ba, shine ake maganar ma uhilla li ghairi llahi bih. Ina ba ta muna fahimta. Sannan al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum. Eh, wannan ayar ta nuna cewa yankan Kirista halal ne, amma yana da sharuɗa. Yankan Kirista halal ne, yana da sharuɗa, kamar yanda yankan musulmi shi ma yake da sharuɗa. Da haka idan na ce idan Kirista yayi yanka na bikin Kirsimeti haramun ne, wannan ban yadda da wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum ba kenan? Ban yadda ba kenan? Na yadda. Na yadda da wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum, amma abin da nake magana nan babu sharadi, ba a cika sharadin wancan halaccin da ayar take magana ba. Kamar yadda idan limamin unguwarku ya kama rago ya yanka bai ce bismillahi ba, za mu ce wannan rago mushe ne. Wannan ya nuna kenan ba mu yadda da halaccin yankan musulmi ba? A'a, mun yadda cewa yankan musulmi halal ne, kuma mun yadda cewa limamin unguwarku musulmi ne, ya fi kowa ma musulunci a garinku, mun yadda. To amma bai cika sharaɗin halaccin yankan ba. Eh, yankan Kiristoci halal ne, amma in suka yankan ta hanyar ambatan sunan wani Allah, kama Masihu Isa Ibnu Maryam, Jesus, ko suka ambaci sunan mahaifiyarsa Maryama, ko suka haɗa uku da sunan Allah da sunan Maryam da sunan Masihu, ina ba da muna fahimta, ko kuma suka yi yankan saboda bikin Kirsimeti, to duka wannan haramun ne. Duka wannan ya nuna wato in ɗaya daga cikin wannan ya kasance, to wannan yanka nasu haramun ne. Kuma wannan baya nufin wai ba mu yadda da wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum ba. Ina ba da muna fahimta. To wannan shine, Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Da Allah, maganar takaitacciya ce, ba bai tsawo ba. Idan akwai wanda yake da wata tambaya zai iya yi kai tsaye, amma ni gani nake magana ce a bayyana, kowa ya gane. Amma idan akwai mai tambaya, minti 2 kacal, minti 2 kacal za a iya yin tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci ya Sheikh.
Barka dai, masha Allah.
Kana magana da Abubakar Usman daga garin Adai.
Malam Abubakar, muna maraba da kai, bismillah.
Malam, karatu ya fita fes, kuma gaskiyar magana babu tambaya a cikin wannan karatu. Duk wanda Allah ya buɗe zuciyarsa da kwakwalwarsa Karatun tasu, don babu wani rufi a cikin
zai gane. Mai sauƙi ne, eh, karatu ne mai sauƙin gaske. Shi yasa na yi mamaki da na ji fatoyin wasu malaman saɓanin wannan, na yi mamaki.
Kwarai ba.
Eh, karatu ne mai sauƙi sosai.
Ya yi wasu maganganu, amma dai da ya saurari wannan karatun naka ba zai wani maganganun nasa.
Eh, turo mun maganganun Maɗatai ɗin, tura mun.
Allah sa ka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, barka dai, da wa muke magana?
Sunana Najashi.
Malam Najashi, muna maraba, bismillah.
Wato malam, muna godiya, Allah saka da kai da wannan bayani naka da kai, Allah ya saka da kai.
Amin, amin, Allah ya amsa.
To malam, ni abin da zan ce shine, to wai menene yasa mutane duk lokacin da idan bikin Kirsimeti ya zo Kiristoci?
Na'am?
Na ce wai menene yasa idan lokacin Kirsimeti ya zo mutane sai lalle sai sun ci abincin Kiristoci ne?
Malam Najashi, tambayar ka bata fito ba, kace me yasa?
Cewa ne menene yasa ne idan lokacin bikin Kirsimeti ya zo mutane suke tada jijiyar wuya ne lalle sai sun ci abincin Kiristoci? Ina ne tambayar da nake.
Eh, ai kawai yanzu mu abin da za mu tattauna shine wannan abincin Kiristocin nan, idan Kirsimeti ta zo. Idan Kirista ya yi yanka domin bikin Kirsimeti, wannan yankan za a iya jawo masa aya a ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum?
A ba za a jawo masa ba.
Yawwa, saboda ba wai dan ba mu yarda da ayar ba, mun yarda da ayar mana, wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum. Mun yarda da wannan ayar cewa ta ce yankan Kirista halal ne. To amma yankan da Kirista yayi saboda bikin Kirsimeti, li'idin min a'yadil kuffari, wannan yankan da aka yi saboda bikin Kirsimeti, shi ba za a iya jawo masa wannan ayar ba, sai dai a jawo masa wa ma uhilla bihi li ghairillah.
Haka yake malam, saboda abin da malamai ma suka ce a game da ko mutane ke aikata laifi, ƙara musu yawa ma haramun ne, ƙara masu laifi yawa ma haramun ne.
To wannan shine, Allah ya datar da mu.
Amin, amin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakum Allah ya Sheikh.
Barka dai Malam Abu Wais, muna maraba.
Masha Allah malam.
Bismillah.
Alhamdulillah, karatu ya fito malam.
Yawwa, kowa ya gane ko?
Eh, kowa gane gaskiya, sai dai wanda ya bi son zuciya.
Har mutanen Gombe sun gane?
A duk mai jin Hausa ya gane a faɗin Afirka.
To shikenan, to ga Abu Uwais ya ce daga Gombe ma an gane karatun.
Akwai abubuwa kaman guda biyu da nake son in faɗa. Wanda ina ga kamar za su iya zamantowa ƙari akan wato fito da wannan lamarin abincin Kirsimeti da abin da suke yankawa ɗinnan duka.
To muna jin ka a gurguje.
Kamar yadda kuka faɗa cewa ba ma iya yanka ba, har da abubuwan da ba yanka su aka yi ba, kamar ƙosai da makamantansu. A ganin wurin malam, idan an ɗauko fiskan alwala walbara, ina ga duk musulmi mai kishi idan ya duba wannan bikin da ake yi, biki ne wanda yake tare da abun kyama mafi muni a doron ƙasa.
Shine mana. Shine.
Wanda
Shine fa wai biki ne fa na cewa Allah ya haihu. Ko?
Kwarai.
Biki ne na cewa Allah ya haihu.
Kwarai kuwa.
To mu je malam.
Wannan To wannan bikin dai ko Yahudawa ba sa murna da shi. Saboda ba sa tare da su akan wannan abu, balle musulmi.
Na'am.
Sannan sammai da ƙasai sun taya Allah kishi akan wannan mummunan magana da ake faɗi na cewa Allah yana da ɗa, har suke ƙoƙarin faffashewa da tsagewa. To amma musulmi ne zai kasa gane wannan lamari, a ce ana biki irin wannan na murnan aihuwan ɗan Allah. A musulmi yana ganin ba komai ba ne. Har ina jiran wata fatawa za ta nuna mai cewa wannan ba abin da zai je ya shigar da kansa ciki ba ne. So in mutum ya duba iya wannan kawai, in dai har ya san tauhidi, to wannan kawai ya isa ya ishe shi nisantan wannan abun, domin dole ya kyamaci shirka da mushrikai da duk wani abun da yake karfafan shirkan su da suke gudanarwa.
Haka yake.
To da wannan dai, bayan kuma ga hujjoji karara da aka kawo cewa ma'uhida da garin lahi bihi ɗin nan.
Na'am.
Wani abu ne a fili. To Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi ya kuma azurta mu da irin wannan mummunan abu.
Jazakallah khairan. Mun gode sosai. Mun gode, mun gode. To jama'a, za mu ɗaga waya ta ƙarshe, a yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da haka ya malam.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ana magana da Umar Idris.
Malam Umar.
Samarin Zaria.
Malam Umar, muna maraba, bismillah.
Yawa, ina son algafata mala a riƙa jawo hankulan mutane. Saboda suna ɗaukar wasu fatawoyin malamai wanda kuma wasu malaman ba su aka turo ba, ba annabawa ba ne, za su iya daidai, za su iya kuskure.
Ƙwarai da gaske.
Kamar shi marigayi Sheikh Albani Zaria da sauran dai manyan-manyan malamai waɗanda al'umma ke sauraron karatuttukansu.
Na'am.
To kaga za su iya yin kuskure, za su iya yin daidai. To amma in gaskiya ta zo ma mutum bayan wancan ya faɗi a maganar shi, sai ka ƙyale mai fatawa te, sai ka zo ka ɗauki wannan daidai ɗin, tunda ba wanda baya kuskure ko?
Eh, wannan gaskiya ne.
Sannan kuma mutane abincin rana ɗaya zuwa biyu kamata ya mutum ya haƙura da shi, ko me za a ba shi.
Eh, musamman in dai an ba su dalili, akan makalla, in dai an ba su dalili na haramci, ko mai yawan wannan abinci ko daɗinsa, ai kaga in dai kana da dalili da ya nuna cewa haramun ne, kaga sai ka ƙaurace masa.
Mu ne akwai son zuciya da kuma wani ra'ayi na daban. Abun kwana ɗaya zuwa biyu, ko da kaza ko ɗawisu za a baka, ka haƙura.
Jazakallah khairan malam, muna godiya sosai.
Da abinci Allah sa tare tashi lafiya. Na gode malam.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, na wannan shine kira na ƙarshe. Da Allah wanda ba su samu kira ba su yi haƙuri. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.